Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu babu wani ci gaba da za a samu a cikin
Kasuwannin jihar Kano shara ta yawa, banda lungunan jihar Kano shara ta yawa.
Mai girma gwamna ƙara mai karsashi kuke da ƙarfin gwiwa na ganin ya ciyar da Kano gaba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Yana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki da ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tsohuwar ministan man fetur Diezani Alison Madueke ta bayyana gaban wata alkali a kotun Westminster da ke Ingila, bisa zarginta da ake na cin hanci da rashawa na pound 100,000. Ko da dai mai shari'a Michelle Snow ta bada ita beli akan fan 70,000 bisa la'akari da wasu dalilai, sai dai ta shimfiɗa mata ƙa'idoji na tsare ta a gida, wato dai kafiyu, daga 11 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Sannan kuma mai shari'a ta ce za a rataya mata wata na'ura a wuyanta wacce ta nan ne za a riƙa gano duk inda ta shiga. Muddin kuma ta kuskura ta cire wannan na'ura, to za ta gamu da fushin mai shari'a. Sannan kuma za ta bada mutum ɗaya da zai tsaya mata. Sannan kuma dole ne ta biya tarar pound 70,000 kafin ta bar harabar kotun. Kafin dai ta bar harabar wannan kotun ta Westminster, Diezani Alison Madueke sai da ta bada sunanta cikakke da shekarun da aka haife ta da kuma adireshin gidan da take zaune, sannan kotun duka ta amince da waɗannan abubuwa. Ko da dai Diezani Alison Madueke bata shigar da ƙara na ɗaukaka wannan hukunci ba, batun da ke nuna cewa ta amince da wannan hukunci kamar yadda lauyanta Mark Bowen ya bayyana. Nan gaba kaɗan dai Diezani Alison Madueke za ta sake bayyana a gaban wata kotu ta yankin Southwark Crown a dai can Ingilan a ranar 30 ga watan Oktoba nan da muke ciki. Yanzu za a iya tunawa da tun a watan Agusta ne dai waɗannan kotuna da ke can Ingila suka tuhumi Diezani Alison Madueke da laifin cin hanci da rashawa da kuma muggan laifuka na karɓar cin hanci da rashawa na bayar da kwangila masu tarin kuɗi ga wasu mutane da suke da alaƙa da ita. A wata takarda da kotun ta fitar ta ce Diezani Alison Madueke ta amfana da wancan kuɗi har pound 100,000 tare da kuma motoci masu ɗauke da direbobi da kuma tafiye-tafiye a jirgi nata na musamman zuwa ƙasashe daban-daban tare da yin hutu da kuma iyalanta da kuma gidaje da ta mallaka ba bisa ƙa'ida ba a birnin London. To Allah ya kyauta. Daga Ingilan kuma bari mu leƙa can Amerika dangane da dambarwar da take faruwa tsakanin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP Alhaji Atiku Abubakar, wanda ya garzaya gaban wata kotu yana roƙon kotun lallai ta tirsasa jami'ar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ce yayi da ke Chicago domin a fito masa da bayanan makarantar tasa. Ko da dai bayan ɗaukan wannan mataki na Atiku, an jiyo Tinubu ta bakin lauyoyinsa yana roƙon da kada a fitar da waɗancan bayanai domin za su jefa rayuwarsa cikin haɗari. To a wannan rana dai kotu ta amince ta kuma tirsasa cewa a wannan rana ta Litinin ta gaggauta fitar da waɗancan bayanai ta kuma miƙa wa Alhaji Atiku Abubakar domin kada ya makara a shari'ar da ya kai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Mai shari'a Judge Nancy Maldonado ya bayyana cewa ya ɗau wannan mataki da la'akari da koken da Atiku ya yi cewa yana shari'a da shugaban ƙasar ne a Najeriya, kuma kotun da ke shari'ar ta ba shi wa'adi ne ya kawo waccan hujja tasa. Babban dai abin tambaya a nan shine, shin wannan nasarar Atiku Abubakar ya samu za ta taimaka masa wajen waccan shari'a? To sai dai gabanin nan tuni masoyansa suka fara magantuwa, musamman ma da muka ji Abubakar Kabiru Babawa, wanda yake babban darakta na ƙungiyar nan ta Atiku Support Organization wato ASO, ke bayyana cewa dama sun sha faɗa kuma sun gamsu da wannan mataki da suka kai.
Alamun nasara ne wanda in Allah ya yarda nan ba da jimawa ba za a tabbatar da shi a matsayin zababben shugaban ƙasar Najeriya. Domin shi wannan abin da mutane ba su fuskanta ba, Malam Muzammil, shine duk da ba ni ba lauya ba ne, amma dai duk sanda ɗan takara ya cike fom na INEC cewar ya yi karatu a guri kaza, ya yi karatu a guri kaza, kuma aka tabbatar da wannan karatun da ya ce ya yi ba daidai ba ne, ƙarya ne, automatically ma dama za a disqualify ɗinka ne kuma a hukunta ka a ci tarar ka ma, domin ka yi wa INEC ƙarya, ka yi wa 'yan ƙasa ƙarya. Sannan kuma Malam Muzammil, a ƙasashen da aka ci gaba babu yadda za a ce shugaban da ke jagorancin al'ummar ƙasa baki ɗaya sama da mutum miliyan 200 a Najeriya, a ce wai wannan shugaba in dai Har an tabbatar, kotu ta tabbatar da cewa karatun nan bai yi shi ba, to ya za a yi ma a ce a bari ma wannan irin shugaba ya ci gaba da jagoranta al'umma, Malam Muzammil? Kuma wannan ya nuna cewar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu babu wani ci gaba da za a samu a ciki, domin tun daga farkon gwamnatin ma, insha Allah rabbi, mu a matsayin mu na masu yaɗa an gizo na Alhaji Atiku Abubakar, addu'a ce za mu ci gaba da yi da kuma fatan Ubangiji Allah wannan nasara da muka samu a ƙasar America, Allah ya sa nasarar nan ta sauko har Najeriya, saboda al'ummar Najeriya yau da Allah muka dogara, da iya alƙalan kotun koli muka dogara. Idan sun yi abin da ya dace kamar yadda abokan aikinsu na ƙasar America suka dubi cewar su gaskiya ita ce abin da za su yi aiki da ita, to mu ma muna roƙon su su ma su yi gaskiya, tabbatar cewar sun yanke hukunci akan abin da ya dace.
Abubakar Kabir Babawa kenan, babban darakta na ƙungiyar nan ta Atiku Support Organization. To sai dai mun tuntuɓi barista Umar Usman Ɗanbaito don jin shin wannan umarni da waccan kotun ta yi wani tasiri zai a bisa doka ta Najeriya, ga kuma abin da ya ce.
Ka'idar shari'a, abinda sashi na 66 ya yi tanadi na kundin tsarin mulkin Najeriya, duk ɗan takarar da ya gabatarwa da hukumar zaɓe wato INEC takaddu na boge wanda ba na sahihai ba, cewa ya karatu ko kuma makamancin haka, to in ya tabbata cewa takaddun boge ne, to wannan yana nuna cewa shi ba halattaccen ɗan takara ba ne. Sannan kuma kotu tana da haƙƙi ta ƙwace wannan kujera da ike zaune a kai, ta ba wa ɗan takara wanda i na biyu a yawan ƙuri'u a zaɓen da aka kaɗa. To abin tambaya a nan shine, dangane da takaddamar da ake akan mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, yanzu in ya tabbata cewa takaddun da i gabatar ba sahihai ba ne, in kuma kotu ta karɓi wannan, to shikenan, a ga tanadin da doka ta yi. To amma abu guda ɗaya da za a al'umma ya kamata su yi la'akari da shi shine, a ka'idar shari'a akwai abin da ake ce masa pleadings, ma'ana jawabai na ƙara da mutum ya shigar. To in tun fil azal a lokacin da mutum ya shigar da ƙara ya yi tsokaci cewa bai yadda da ingancin takaddun wane da ike cewa ya je makaranta kaza ba, sannan kuma ya yi magana cewa zai gabatar da wannan takaddun a gaban kotu. To idan an riga an yi wannan pleading tun fil azal lokacin da aka shigar da ƙara, amma ba a iya samun takaddun ba tun wancan lokacin, to saboda haka in yanzu aka samu wannan takaddun, to su waɗanda suke da ƙorafin haka za su iya neman kotun appeal ta ba su dama su kawo additional evidence, cewa kawo ƙarin shaida, wanda wannan za a iya yin sa ne ta hanyar gabatar da motion a gaban ita kotun ɗaukaka ƙara. To amma kafin mutum ya samu damar yin haka, dole ne ya zamanto cewa a takaddunsa na shigar da ƙara tun a farkon fari ya yi tsokaci akan wannan abin. Amma in a lokacin da ya shigar da ƙara bai ce komai akan wata takarda da yake son ya gabatar a gaban kotu ba, to a appeal ba shi da dama da zai iya kawo, saboda ya yi haka ya sake shigo da ita a appeal kamar an ba shi dama ne ya yi amending, ma'ana ya yi wa takaddunsa na ƙara gyaran fuska, wanda kuma a ƙa'idar shari'ar zaɓe haka ba halak ba.
Barista Umar Usman Ɗanbaito kenan, lauya mai zaman kansa a nan Kano. To sai dai tambayoyin da masana siyasa ke yi cewa shin an taɓa samun irin wannan a sauran ƙasashe na Afirka? In kuma an samu, wani irin tasiri ta yi rigima tsakanin shugaban ƙasa da wanda ya takara har ta garzaya ga sun je wasu kotunan da ke ƙasashen waje? Dokta Kabiru Sufi masani ne a al'amuran da suka shafi siyasa, ga kuma abin da yake cewa.
Shari'ar ba bakon ba ne, amma a ya kasance ta ɗauki wannan salon na a tafi kotunan wata ƙasa a je a kai wato ƙara a can domin fayyace wani abu, musamman abin da ya danganci ko rekod na wani ɗan takara da sauransu, shine za mu iya cewa wannan ne karo na farko da aka samu irin wannan ɗin. To kuma yanzu ga abin da hukuncin ya biyo baya daga kotu, to shi ma kuma za mu iya duba wato yanayin shi kansa hukuncin, mu ga cewa ko zai yi tasiri ko ba zai yi tasiri ba. Wasu suna hasashen cewa samun nasarar ba da damar da kotu ta yi na a miƙa wato takardun shi Bola Ahmed Tinubu ko kuma rekod ɗinsa daga ita wannan jami'a ta Chicago kamar ba wani nasara ba ne, domin wasu suna ganin cewa kamar shi yana sane da cewa yana dai taɓata lokacin abokan adawarsa ne, ya san ko da an bayar ba lalle ne a samu wani abu da yake zai iya hana shi takarar ba. Wasu kuma suna ganin cewa samun shi rekod ɗin, musamman ba wai na ita jami'ar ba, rekod ɗin takardun da ya shiga da su jami'ar ya karatu, na iya wato haskawa a gano cewa ko yana da case na perjury, wato ma'ana.
Na san da yake cike wato fom ɗinsa na INEC ko ya yi ƙarya a ƙarƙashin rantsuwa, tunda shi ko duk abin da ka cike ka bayar ana ganin ka cike shi ne ka bayar a bisa rantsuwa. So da haka wasu suna ganin kamar ana ƙoƙarin gano ko za a samu wani abu da zai danganta laifi da shi. To saboda haka yanzu dai abin da za a gani shine next, bayan an ba da shi record ɗin, me za su yi da shi, kuma ina za su kai record ɗin, kotu za su kaiwa, kuma idan sun kai wa kotu ɗin ko za su buƙaci wani abu, kuma ko kotun za ta saurara ko za ta karɓe shi a nan. To dai shine abin da ake duba.
Dr. Kabiru Sufi kenan, malami a al'amuran da suka shafi siyasa a kwalejin KAS. Mu dawo nan jihar Kano, sauran batutuwa na siyasa da za mu fara da Honorable Bashir Santa, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai, da muka jiyo shi yana cewa suna sane da duk wani shirin jam'iyyar APC na ƙoƙarin yi musu hamayya.
Mun sami labarin APC sun yi mitin wanda suke maganar cewar su sun tabbatar ba su ci zaɓe ba, suka gaya wa kansu gaskiya kamar yadda wani ya tashi ya faɗa a gurin suke maganar, amma sun san cewar kotu ma ba za a ba su ba, domin kotu mai hankali ce ba za ta ba su abin da ba nasu ba. Amma maganar ɗaya shine ba za su daina adawa ba, dole su ci gaba da yi gwamnati cakulkuli don su ɗauki hankalin gwamna kar a samu damar yin ayyuka. Burinsu shine ba ci gaban Kano suke kalla ba, so suke gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf ya shekara 4 bai yi aikin arziki ba, wanda lokacin zaɓe in ya zo sai su ɗauki hankalinsa ya zama ne bai abin da ya kamata ba. Wanda idan aka yi haka murnar su shine an yi sammakal, an yi ragas, an yi duro, gwamna bai yi aiki shekara 4 ba kamar yadda su ma shekara 8 ba su yi aiki ba. Duk abin da kuka yi sai mun sani, akwai wakilin mu, akwai nama a cikin ku, shi yasa muka samu wannan labarin. Kuma mai girma gwamna ƙara mai karsashi kuke da ƙarfin gwiwa na ganin ya ciyar da Kano gaba, kamar yadda bai taɓa saurarawa ba wani magana propaganda ku ko magana ɗauki hankalinsa da maganar shari'a dan kar ya aiki, wannan duk ba zai kai ku ba, saboda kullun ta Allah na ɗan sababbin mukamai yake na waɗanda za su taimaka mai domin sauke amanar da kana muka ɗora.
Amma sai a kyala gwamnati haka kawai babu hamayya.
Ba laifi ba ne hamayya, amma ai mai ma'ana mai amfani, ba cakwakiya da sarin bahani irin na Musa Ilyasu ba. Suna fara maganar za a kashe rediyo saboda an san tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Kullun ta Allah zaka je yan APC duk zantukansu sunansa shafa labari shuni. Shi yasa muke faɗa mai girma gwamna bai san kunai ba, wai an tsikari kakkausa. Burinsa shine ya zai burburo da sabbin ayyuka a jihar Kano, ya za a ci gaba da biyan yan fansho a kan lokaci ba tare da an ciran musu kuɗi ba, haka a rinka biyan ma'aikata a ƙa'ida 25 kamar yadda yanzu ake yi, babu finci ne babu ya fice, a yi huɗu a ƙara huɗu ya shekara 8 ana gwamna da yarda Allah.
Honorable Bashir Sanata kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, wanda kuma ba wai ga shi ba, hatta Abba Lates Tukuntawa daga karamar hukumar Birni da Kewaye, mai neman takarar shugabancin karamar hukumar a jam'iyyar NNPP. Mun jiyo shi na hakurkurtar da 'yan Kwankwasiya tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa a tafiyar su ta siyasa.
Dukkan ɗan Kwankwasiya ya gode wa Allah irin ni'imomin da Allah ya mana. To mutanen nan naku da muka zo muku da labari, 'yan hamburin hayam waɗanda sun yi gwamnati cikin zalunci, to yau kuma Allah ya ƙara kama su. Allah ba azzalumin bawan shi ba ne, alƙunud da suka yi wa kansu ta koma kansu, sai dai godiya. Mu ƙara gode wa Allah. 'Yan Kwankwasiya ta ko ina yanzu sun fara baran-baran, gogan nasu na Abuja ya rasa yadda zai yi, mai goyon bayan shi ya rasa yadda zai yi, 'yan kuɗaɗen da Gawuna ya samo a nan jihar Kano shi ma goga na Abuja ya karɓe ya tattare, suna so su yi Gawuna famfam fayan. To mu dai 'yan jihar Kano sai dai mu ƙara yi wa godiya wa Allah, ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya irin ni'imomin da kai mana ta ko ina mu 'yan Kwankwasiya, da halin da muke da shi da halin da bamu da shi, muna gode maka, sai dai godiya. Allah ƙaro mana ni'imomi ta ko ina. Allah dukkan wanda ya baya son jihar Kano, Allah kai mana maganin shi. Dukkan wanda baya ƙaunar jihar Kano, ya Allah kai mana maganin shi. Allah ka kawo mana sauƙi, sauƙin rayuwa a ƙasar mu baki ɗaya. Allah ka taimaki Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saƙon 'yan jihar Kano, matasan jihar Kano sun bani saƙo dan na sanarwa Injiniya Abba Kabir Yusuf da irin gudunmawar da yake musu ta ko'ina, musamman ɗaliban jami'ar Bayero sun yi godiya sosai da sosai, matasan jihar Kano sun yi godiya sosai da sosai, suka ce a suna ƙara jinjina, suna miƙo godiya, suna cewa kai ta tayi, kai ta tayi, in ka gama ka karya kujera. Alhamdulillah, muna godiya, muna godiya Injiniya Abba Kabir. Ɗalibai na firamare suna godiya, su ma sun ce a isan maka da godiya ta ko'ina, muna ganin irin abubuwan alkhairin da kake yi, matasa suna gani suna jinjina.
Abba Latis Tukuntawa kenan daga jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. To sai dai Honorable Musbahu Abdullahi Shado, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano a kasuwar Singa, mun jiyo shi na yin wasu jawabai jim kaɗan bayan kammala sallah tare kuma da yin addu'o'i wanda Injiniya Hussaini Aliyu Ƙofar Kabuga ya shirya a mazaɓarsa ta Kabuga.
Wannan taron addu'a da wannan unguwa ta Kabuga, kuma mai sunan mazaɓanmu ta Kabuga ta gabatar, wato taron addu'a ne wanda muke farin ciki ƙwarai da gaske, ba don komai ba irin duba da manyan malamai da matasa da iyaye da yara suka zo wannan taron addu'a. Wannan ya nuna mana cewa lallai wannan gwamnati tamu ta jagoran mai Injiniya Abba Kabiru Yusuf gwamnati ta al'umma, da al'umma ba sa buƙatar su rabu da wannan gwamnati, ba don komai ba sai don irin gajiya da moriya da suke amfana da wannan gwamnati, musamman abin da shafi harkar kiwon lafiya na irin magunguna da kulawa da ake ba su a asibitoci, da yanda ɗalibai suke farin ciki da kuɗin makaranta da ake biya musu, da yanda ake ba su kulawa a harkoki na yau da gobe ɓangare daban-daban. Dukkanin mutane sun fito, ba wai magana ta iya 'yan Kwankwasiya ba, kusan kowa ma ya zo wannan taron addu'a domin Allah ya tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabiru Yusuf a wannan kotu da za a je ta afil. Allah ya tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano, domin nasarar jihar Kano ce, ba wai nasarar iyayen Kwankwasiya ba ce. Saboda haka muna godiya da malamai da matasa da suka haɗa wannan taro na addu'a domin ƙauna da soyayya tsakaninsu da wannan jagora namu Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ni da na zo na sa albarka a cikin wannan tafiya, na zo ne ba don komai ba don irin jajircewa ku da irin gudunmawa da kuke bayarwa. Shi yasa na zo nema na ba da gudunmawa a cikin wannan al'amura 100%, kuma mune muku godiya ƙwarai da gaske. Kuma al'ummar Najeriya daban-daban da suke ta kiran mu su ne mana addu'o'i, da al'ummar jihar Kano, ba abin da za mu ce musu sai dai mai musu godiya. Allah ya saka da alheri. Shi kuma gwamnan namu, Ubangiji ya masa jangora, Allah ya buɗa masa tunanin ya kawo ayyukan alheri manya-manya a jihar Kano. Wannan shine babban burin mu, kuma na tabbatar in Allah ya tabbatar za mu ci gaba da wannan aiki da wannan.
Honorable Musbahu Abdullahi Shado kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano a kasuwar Singa. To sai dai a jam'iyyar APC kuwa mun jiyo Honorable Mansur Haruna Dandago, wanda yake hadimi na musamman ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Mun ji shi yana yin godiya ga Allah bisa nasarar da suke ci gaba da samu a jam'iyyar tasu ta APC.
Ya zama dole mu gode wa Allah bisa baiwa da Allah ya mana da shugabanni masu mutunci, musamman a kasuwar Kantin Kwari da harkokinmu na siyasa na gidan Nasiru Yusuf Gawuna. Mai girma Alhaji Gazali Ahmad Muwaffaq, yadda ya tsaya tsayin daka gurin ganin cewar sai ya taimaka wa tsarin nan. Kaga akalla ya kai wajen sati 4 ko 3 yana garin Saudiya da shi da mutanensa, an je ana taiwa da Nasiru Yusuf Gawuna addu'a, ana taiwa al'ummar jihar Kano addu'a domin Allah ya kawo mana gyara da ci gaba shugabannin arziki. To wannan abin da suka yi, ga nasara mun same ta, ko mun gode wa Allah. Kano ce a gaban su, ba wani abu. Mai girma Garzali Alhaji Ahmad Muwaffaq, abin da kai wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da na je na gaya Gawuna irin ƙoƙarin da kake mana mu al'ummar jihar Kano, ya gode ma ƙwarai da gaske, kuma ya ce mu ci gaba da tsayawa akan manufar da ka dora mu. Jagoran mu Alhaji Gazali Ahmad Muwaffaq, wannan abin da kai muna kansa, kuma alfarma annabi a gurin Allah kana kan nasara. Domin Court of Appeal din da suke sa rai za su je, ci gaba da addu'o'i. Wannan addu'a ita muke gani a nan gurin, muna ganin nasauri ga mutanen masallacin Idi. Allah ya rushe wannan tsarin na wannan gwamnatin, domin me? Kotu ta ce a biya wa'annan mutane naira biliyan 30. Kaga nasara addu'o'in da kuke mana ce. To a ci gaba da addu'a, mu a nan za mu tare duk wani abu da zai kawo kuskunda, duk wani abu da zai kawo zalunci, ba za mu bari a yi shi a jihar Kano ba. A jihar Kano duk bashin da gwamnati ke nema ta ci, wannan kware-kware kasafin kuɗin da aka yi da shi, mu a fahimta mu ba bisa ka'ida ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Kuma gwamnatin mu in ta zo sai an yi tsari, sai an yi daidai. Dole masu harkar filaye da masu harkar gine-gine, duk bakin cikin da ake musu, sai sun ci abinci, sai sun nemi arziki, sai sun ƙawata Kano. Mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna, tsarinsa shine ya zai inganta Kano, ya zai gyara Kano, ya za Kano za ta zama sabuwa, ya 'yan kasuwa za su ci abinci, ya za a samar wa da 'yan kasuwa abubuwan more rayuwa. Shine manufan mu. Ina son amfani da wannan dama in yi kira ga mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, ka tuna alƙawarin da kai min niman sa Haruna Dandago na cewa zaka bani mashin sabo lokacin da mai girma Alhaji Yusuf Gimba mutumin ka yana raye, wanda mun je taron addu'a da na hada a Sani Mai Nage, mazaunan Tanko, layin mazaunan Tanko, layin Malam Babba. A wannan taron Alhaji Yusuf Gimba ya zo ya hada ni da kai, kace zaka bani mashin. Yau shekara 8 kenan Alhaji Yusuf Gimba bayan rasuwarsa, Allah bai ka cika alƙawarin nan ba. Ina tuna maka ne saboda alƙawari abun tambaya ne ranar gobe alƙiyama, kuma na san ka da mutunci, na san ka da alheri, na san ka da zumunci.
Ba wai ga Honorable Mansur Haruna Dandago, hadimi na musamman ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, shi ma dai Salisu Ado Kwaɗa Kibiya, ko da dai a jam'iyyar NNPP. Mun jiyo shi yana yaba Honorable Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila daga yankin Kano ta Kudu bisa ayyuka da ya ce sanatan yana malala musu.
Tun daga ranar da aka ce yau gashi an bayyana ya ci zaɓe, bawan Allah na ike ƙoƙarin ya za a yi dan talaka iji ya ji daɗin rayuwarsa. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, jihar Kano ba a samu sanatan da za a yi wanda zai ji kan 'yan yankin Kano ta Kudu irin Abdulrahman Kawu ba. Bawan Allah nan lokacin da ije igano gadar tiga inuna za a aikin ta, ita ma kuma da Izinin Allah wani aikin gadar Tiga yana nuna alamun za a yi shi insha Allah. Bawan Allah nan izo i shiga masallacin Gaya, izo ibaba kwangila bayan can aka yi wannan aikin masallaci. Masallacin Garko aka zo aka yi wannan aikin masallaci. Izo i duba a local government 16, ya ɗebi ɗalibai, i biya musu kuɗin registration na makaranta kimanin kuɗi naira miliyan 45. Bawan Allah nan kada ku manta, ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Na ji wani ya higo da canjin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai zaka taɓa mishibban mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, wallahi yanzu muka fara tsakanin wancan sanatan mai gidan naka izo sai da iwa kilce mu dai shekara 16 mara amfani, sai ga wata uku ta fi ƙarfin shekara 16 da aka yi ta. Wannan karan da muka zo, wallahi tallahi billahi allazi ba kamina bahin rantsuwa, ba a taɓa samun sanata a yankin Kano ta Kudu irin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ba. Tunda bawan Allah nan burinsa iga dan talaka ya ci gaba. Ku ko da kuka zo sai da kuka shigar ɗaya 16 mara amfani, ba ku taimaki dan talaka da dan miyalo ba, sannan ba ku taimaki dan talaka ba, babu wanda kuka taimaka. Ku iku kai mulkin ku, to billahi lazi da mun ce muku sai mun canza. A wannan karan Allah ya ka canje. Ai ba ku da bakin magana a yankin Kano ta Kudu, tunda da kun taimake mu sai mu zo mu taimake ku, amma muddin wallahi wanda bai taimake mu ba bai san mu taimake shi ba, shi yasa muka sha cire tafiyar ku. Wannan karan ba ku ba kayan ku. Tunda mai gida nan kawo su mai takara, sai dai ku haƙuri da yan Allah. Yau dan majalisar mai wakiltar karamar hukumar Kibiya, Honorable Garba Shehu Fammar, ya rabauta da empowerment da yayi, ya tallafawa mata da maza da kuma matasa da jitijawa kimanin kuɗi naira miliyan 45. Bawan Allah nan daman burin sai ga dan talaka ya ci gaba. To mun gode, muna godiya Honorable Garba Shehu Fammar, Allah ya ƙara ɗaukaka ka, kuma an Allah da wannan kotu zamu yi nasara, tunda wayannan mutane da mun ba su da tawakkali, ba su da kaddara da riƙon juriya da riƙon amana. To wancan duk abun ka sai ka faɗa wannan karan, tunda mai girma Honorable Garba Shehu Fammar shine Allah ya riga shi, kuma ka san kainuwa da shan Allah ce. Anan nake ƙara yawa Abubakar Usman Yarima da ya rubuta da kujera, mai girma injiniya Abba Kabiru da Kwamar Aminu Abdulsalamu da kuma mai girma jagora, muna godiya Kwankwaso, muna godiya da ka ba wannan Abubakar Usman Yarima wannan kujera. To mun gode, Allah ya ƙara arziki wannan kujera, Allah sa al'ummar yankin Kano ta Kudu amma Kano ta Kudu da Kano gaba ɗaya su more ta. Ubangiji dama mutumin nan me yi ne kuma ya daɗe yana bauta wannan jam'iyya. To mun gode, wannan kujera ta sauka a ƙaramar kuma Kibiya, muna godiya.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan daga jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai muna yankin Kano ta Kudun da muka jiyo Balaraba Ozil, wanda muka ji shi na godiya ga gwamnan Kano bisa naɗa shi mataimaki na musamman kan harkokin majalisa.
Ina gode wa Allah, ina gode wa mai girma Rahanu Kabir Alasar da Allah Isa Kabir Alasar ya tabbatar da duniya ni masoyinsa ne kuma ya yarda yana so na. Ni ma daman na miƙa wuya 100% mai girma Kabir Alasar jagora na ne kuma shugaba na ne. To Allah na gode maka da Allah sa yau Kabir Alasar ya fidda mu kunya daga idan mukiya. Da haka ina gode mai girma Abba Kabir Yusuf, yau ga ni ne a matsayin wani nake biyo gwamna guda shawara kan harkar majalisa. Ni Balaraba Ozo ina godiya, Allah na gode maka. Wannan abu ya bani mamaki kuma na ji daɗin sa kuma na kafa tarihi. Kamar yau abun kure ke jin ana ta kokawa bai ciya mai ci na yanzu a karamar kwabin kure ina ta kokawa neman SA na ƙaramin minista. To yau kuma gashi yau ni kuma wai gani wai SA ne ni na ma mai girma gwamna, cikakken gwamna, Balaraban gwamna, adalin gwamna. To wannan abu ya bani mamaki kuma ya kafa min wani tarihi. Bai ciya na neman SA na dan ƙaramin minista, ni kuma gani yau mai girma Kabiru Alhassan Allah ya ɗauka ni, Kabiru Alhassan ya kai ni matsayin SA na gwamna. Haka wannan tarihi ne wannan ban taɓa manta da shi ba. Kuma Allah na gode maka Allah yadda ka ɗora ni a wannan kujera, ina munna Allah sanna zaka canza ni koma wata tafita, Allah ka sa a rabu da ita. Ina munna, ina marhaba, kuma Allah ka ɗaukaka wannan jagorori namu gaba ɗaya, musamman mai girma Hannu Kabiru Alhassan ya tabbatar mana da ina tare da masoyansa, kuma da shi Kabiru Alhassan jarumin haka yake. Duk wanda iso Kabiru Alhassan wallahi bai kama magaibu ba. Da haka ina godiya da masu ba da shawarwari da wanda suka tallafa mana kan harkoki, musamman irin su Allah Hamisu darakta, musamman irin su Alhaji Dauda, irin su Murtala PA, irin su Fatu Bici, duk irin wannan mutane shugabanni da dama wanda suka ba da gudunmawa kan harkoki suke ta munna. To ina godiya kuma wannan jagora namu da haka duk wanda ya kama Kabiru Alhassan to ya riƙe Kabiru Alhassan. Wallahi Kabiru Alhassan mutumin da za a so shi ne a yi tafiya da shi domin shi ne yake wa dan halalci. Haka muna godiya ga mai girma har Kabiru Alhassan. Dama mu mun yadda kafa mu kafa mai girma Kabiru Alhassan jagora ne cikakke. Muna godiya ga Allah.
Balarabe Ozil Bunkure kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai Salisu Dan Bacirawa Kawaji a dai jam'iyyar ta APC mun jo shi na kalubalantar gwamnatin Kano game da sha'anin kwashe shara a jihar Kano.
Kantin Kwari shara ta yi yawa, Sabon Gari shara ta yi yawa, Jakara shara ta yi yawa, kasuwannin jihar Kano shara ta yi yawa, banda lungunan jihar Kano shara ta yi yawa. Lokacin da Abba ya zama gwamnan nan sati ɗaya mun yi kira da a taimaki jihar Kano, a taimaki talakan jihar Kano, a tsaftace jihar Kano, a kwashe shara. Aka ce motocin da su kwashe sharan nan sun yi karanci, hasali ma ba su da inganci. Yau a jihar Kano mun waye gari mun ga wannan motocin sun je wani kamfani na shinkafa suna kwashale. To da wannan nake kira da gwamnatin jihar Kano, shin wannan motocin REMASAB da suka tafi wannan kamfanin shinkafa da sanin gwamnatin jihar Kano, ko ga a da sanin MD na REMASAB, ko kuma a ma'aikatan REMASAB ne suka yi kitimurmura, suka yi bypass, suka tafi wannan kamfanin shinkafa suna kwashale don samu kayan aiki? Ya zama dole sai gwamnati ta maganta a wannan gabar wallahi.
Yaushe kuka gani?
Magana da ake ma jiyan nan ina ga maka abin takaici, abin bakin ciki, wuni ne ina kallon yadda ake.
Kwashe da motocin jihar Kano, ƙarshe kuma ga shara nan kamar za ta kashe talakan jihar Kano.
Amma idan kuna batun shara fa, ana zargin kamar gwamnatin ku a baya ma ita ce ta salwantar kusan ma da wancan ma'aikata da
Ka shara ta dawo mutanen jihar Kano a kasuwanni, an kasa kwashewa. Wannan ne ma yake nuna mana al'ummar jihar Kano ba a gaban gwamnatin nan suke ba, al'ummar jihar Kano ba ruwan gwamnatin nan da su.
Amma duk ƙoƙarin da gwamnatin take yi a biya kuɗaɗen makarantu da dai sauransu, aikace-aikace.
To idan za ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari a harkar shara, kar a ƙara ɗaukan mota kwaɗa tura ta wani kamfanin shinkafa ko wani kamfani don su kwashele samu kayan aiki. Idan muka ƙara ganin wannan motocin a wannan kamfanin suna aikin kwangila, da wannan nake kira da wannan gwamnatin ta Abba, ya zama wajibi a ɗauki mataki a wannan ma'aikata ta nema sab, a daina tura motoci suna zuwa kamfanin shinkafa ko wani kamfani makamacin haka suna aiki don a ba su kuɗi.
Wai wa kuke zargi da turawa?
Mu abin da muke zargi ai guda uku ne: ko dai gwamnatin jihar Kano ta tura su, ko dai MD na REMASAB ne ya tura su, ko kuma su ne suka yi bypass suka je suna aikin kuɗi. Ya zama wajibi wannan MD ko gwamnatin jihar Kano su baranta kansu su maganta.
Salisu ɗan Bacirawa Kawaji kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga kalaman Yakubu Muhammad Gredi, ɗaya daga cikin na gaba-gaba a APC jihar Jigawa, wanda muka ji shi yana kalubalantar wani aikin hanya a jihar ta Jigawa.
Wannan kamfani da yake gudanar da wannan aiki ya zo ya zuba wata tsakuwa a wannan hanyar, ta kada motocin mutane, ta haɗa waɗansu karo. Zaka ga motoci masu daraja masu tsada mala a hanya sun yi kwandem saboda tsakuwa ta ɗauke su. Ba wani abu ake muhimmi ba, kawai ganin cewar jin za a yi taro, wasu mutane muhimmai za su zo, aka ɗauko wani gangan da ganganci aka je, abin ya haifar wa mutane matsala. Da an bar hanyar a yanda take ma bayan taron, in za su yin su yi, in ba za su yi ba su bar shi yanda suka saba. Ina jajantawa al'ummar da suka rasa motocinsu da waɗanda suka rasa lafiyarsu da waɗanda suka rasa rayukansu wajen harkar wato zirga-zirga.
Ga misali Giredi, kai ba injiniya ba, ba masanin aikin hanya ba, ma'ana gashi kana cewa wannan tsakuyoyi da aka zuba su ne suka sanya wannan motoci suka yi arangama ko kuma har suka kifi. Ina dalilin? Mutane ba za su ci kawai adawa kake ba ko kuma hamayya kake so ka nuna ta siyasa?
A'a, kai ne ba injiniya ba, ni ƙwararren injiniya ne mai bambance ƙarya da gaskiya, kuma na san mai kyau na san mara kyau, ba makaho ba ne ni. Saboda haka ina da hurumi in yi magana, kuma Allah ya mun arzikin abun hawa. Na san in na hau nan ina tsalle, na san in na hau nan lu nake ji in tafi, na san in na hau nan ma za ta iya kada ni. Wannan magana ce a fili, babu magana wani adawa za ka yi adawa. Ni ina maganar abun al'umma. Yanzu shikenan sai a ja baki a yi shiru, a yi ta rasa rayuka da abubuwan hawa, ana tafka asara. Alaji, a wannan karnin mutum ya sa miliyoyinsa ya sayi abinsa, tsakuwa ta kada shi. Alaji, an yi magana a ce adawa, haka ake fahimtar ku ce irin wannan. Amma ina so ku sani kwararrun injiniyoyi ne mu masu sanin gaskiya da ƙarya, ko mu rarrabe su mu ce wannan ƙarya ce, wannan gaskiya ce, wannan daidai ce, wannan ba daidai ba ce, wannan mai kyau ce, wannan mara kyau ce, kuma an san babu kyau a nan din. Yi wa mai martaba sarkin Hadeja, shugaban majalisar sarakunan jihar Jigawa, bangajiya na hawan gani da 'yan majalisarsa da hakimansa daga tansa, 'yan kallo, 'yan siyasa, jami'an gwamnati da sauran al'umma baki ɗaya bangajiya. Kuma a gefe guda ina yi wa mai martaba sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani CON bangajiya da hakimansa daga tansa, 'yan majalisar sarki, 'yan siyasa, sanatoci, deputy gwamna da sauran manya-manyan attajirai bangajiya na hawan sallah gani da aka gudana a shi ma wannan fada mai albarka ta garin Gumel.
Yakubu Muhammad Giredi kenan a jam'iyyar APC jihar Jigawa, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.